Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Kundin Ƙaddarata, wanda Safiya Abdullahi Huguma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron mu, to a yi ƙoƙari a dauna mana ƙararrawa, duk lokacin da shiri ya fito a cikin irin shirye-shiryen da muke gabatar muku zai zo gare ku. To yau za mu tashi daga inda muka tsaya. Tana bayansa har suka ƙarasa inda Yaya Yohanasu ta je ta zauna tana kallon ikon Allah. A mutunce Sumayya ta ce, "Yaya, ina kwana?" "Lafiya," ta amsa babu yabo ba fallasa. Tana son ganin kyawun kyautatawar da take mata. Dan dai hali na mata godiya, amma dan dai ta nuna mata godiya, amma sai ta kasa. Dama Sumayyan ba domin ita ta yi ba, ta yi ne domin girman Allah da kuma girman da zumunci ke da shi a wajen Ubangiji. Hakan nan ko ita ba za ta so a ce yau Yaya Abbakar ya auri wata da za ta raba shi da 'yan uwansa ba. Ita ta haifa ya auri wadda za ta raba su ɗin. Kicin ta wuce ta soma haɗawa kanta ɗan abin da za ta iya ci. Ko kafin ta kammala ta fito ma falon babu kowa, da alama ta tafi, sai ta zauna ta fara kurɓar ruwan shayinta. Kamar daga sama Zainab ɗin ta fito tana bambamin masifa kamar za ta ci baki. Muktar na biye da ita yana son ya sha gabanta amma ya gaza cin mata. Ƙere ta yi a kan Sumayya, ta tsaya mata ƙiriri wadda ko mutuncin kallonta ba ta samu ba. "Uban wa ya sa ki ki taɓa min turaren wuta?" Sosai abin ya bata mamaki har tana iya buɗe baki ta yi cigiyar kayan da ta tabbatar ba na Allah ba ne. Ƙara matsota ta yi tana huci, ta kuma maimaita tambayar. Tana ganin Zainab ɗin na ƙoƙarin kai hannunta jikinta ya sanya Sumayyan dubanta. "Kada ki soma, don fankan-fankan ba ta kilishi, wallahi kika daken ba zan dubi girmanki ba, tsaf zan rama." Idanu ta zaro tana nuna ƙirjinta. "Ni za ki daka? Don ubanki ki doke ni? To doke ni ɗin. Wai meye haka ne? Zainab, ba tun cikin ɗaki nake miki magana ba? Ke Sumayya, tashi ki koma ɗakinki." Wani kallo ta watsa masa, sannan ta dakata da shan ti da take yi. "Ka yi haƙuri, amma bata isa ba wallahi, don yanzu na fito ban kuma kammala uzurina ba. Kana iya janye matarka, idan na gama na tafi ita sai ta fito." Ta faɗa tana ci gaba da kurɓar shayinta duk da wata niyyar ta fasa da zuciyarta. Ke duk da wata niyya da zuciyarta ke mata Jinta take daidai sai su baki ɗayansu, daidai da su take baki ɗayansu. Banda darajar da girmansa da take gani, babu abin da zai hana ta yayyaɓa masa baƙaƙen maganganu masu zafi. Mu je na ce zan biya ki kuɗin ko? Sai ta sauke ajiyar zuciyarta. Dama abin da ya fi damunta kenan. Don haka take ta wannan bambamin. Idan na biya ki sai ki sake samun wani maganin, wannan da sauƙi. Allah ya cece ki, ta faɗa tana huci. Sannan ta juya ta bi Muktar ɗin. Cak shayin ya tsaya mata a wuya. Ambaton sunan Allah ta dinga yi don ya kawo mata ɗauki. Tabbas sai yau ta tabbatar Muktar ɗinta ba a cikin hayyacinsa yake ba. Kayan karin da bata gama ci ba kenan. Wani mawuyacin wani nauyin bacci ne ya ɗauke ta tun bayan kammala sallar asuba. Hakan ya sanya bata tashi ba sai wajen 11 saura na rana saboda zafin rana da ya fara huda labule. Da wata mahaukaciyar yunwa ta farka, saboda haka banɗaki kawai ta shiga ta wanka, ta wanke kuma bakinta, ta shiga kicin don samawa kanta abin da za ta ci. Don bata sa a ka ba, ta san ba samun abin kari za ta yi ba. Haka ne yake faruwa duk ranar girkin Zainab ɗin. Shi kansa mai gidan wani lokacin sai dai ya fita haka. Sam bata lura da me ke faruwa ba sai daga shiga cikin kicin ɗin sosai. Nafi'u ne yaron Zainab tsaye ɗare-ɗare kan stool yana sauke dukkan farantanta na ɓangaren da ke jere cikin glass drawer ɗinta, yana sakin su ƙasa ɗaya bayan ɗaya suna tarwatsewa. Da sauri ta ƙarasa ciki tana kiran sunansa cikin tsawa, ko gezau bai yi ba bare ya fasa aikata abin da yake yi ɗin. Hannun shi ta riƙe gam, kana ta sauke shi daga kan stool ɗin tana dubansa ranta a ɓace. Ba ka da hankali ko? Baka san me kake yi ba ne? Ko baka san abin amfani kake lalatawa ba? Cikin rashin kunya ya ce mata, na sani mana. Abin sai ya ba ta haushi, ta kama hannun shi ba tare da ta murɗe ba. Ta ce, wato tsabar rashin ji ne kenan ko? Sakar min kunne na, ai ke ma ba ke kika siya ba, kuma Allah ya isa na da taɓa min kunne da kika yi. Sosai yaron ya bata haushi da mamaki, ita ya sanya tafin hannunta ta buge masa baki. Wata ƙara ya saki kamar wanda aka sanya wa wuƙa aka yanka masa maƙogwaro, yana faɗin wayyo bakina, wayyo mama ta fasa min baki. A hautsine ta faɗo kicin ɗin, dama ta san hakan na iya faruwa don ita ta sanya shi, saboda har yau bata wuce takaicin asararriyar nan ba. Maganinta da Sumayyan ta jawo mata, duk da Muktar ɗin sai da ya biya ninkin kuɗinsa. Da sauri ta ƙarasa inda suke tsaye, ta ture Sumayya tana faɗin, me ya miki kuma me kika yi masa?
Me ta yi maka? Nafi'u da yake haka take kiransa. Bakina ta dakar min mama, duba ki gani. Hannunsa ta sauke tana duba bakin, babu wani abu da ya yi tunda duka-duka dukan da ta masa ba wani mai zafi ba ne. Waiwayawa ta yi ta dubi Sumayya da ke tsaye rungume da hannunta tana duban su. Dokan min yaro kika yi saboda baki san ciwon haihuwa ba ko? To wallahi sai na rama masa. Sai kuwa ta yo kan Sumayya gadan-gadan. Ko alama bata motsa ba har ta ƙarasa inda take. Ta ɗaga hannu da niyyar za ta mare ta, caraf ta kama hannun nata ta yarfar da shi gefe, sannan cikin ɓacin rai ta ce mata, ban san ke ɗin wace irin uwa ba ce, ban kuma san irin tarbiyyar da kike ba ma yaronki ba, amma bari na gaya miki, matuƙa irin wannan tarbiyyar ita kika ba shi, to ba shakka kin cuci kanki. Abu na gaba, duk iya zaluncin da za ki aikata cikin gidan nan, ki yi, Allah yana sane da ke, amma kada ki soma gigin ɗaukar hannu ki ce za ki dake ni, don ba ke kika haife ni ba, ba kuma ki san ciwona ba, kamar yadda kika ce ban san ciwon haihuwa ba.